General Nasir Zaki, kashi na 30. Tun da sassafe da General ya dawo daga sallar asuba ya faɗa wa Kyauta cewa yau za ta je makaranta da latti. Ya riga ya kira makarantarsu ya faɗa musu. Ce mata yayi za su je police station ta ba da statement an kama Madam Sale. Driver ne ya tuƙa su, gaba ɗaya a tsorace take. Bata taɓa zuwa police station ba, sannan yaushe rabonta da Madam Sale. Matar bata da imani fa, takan ji labarin muguntarta a wajen Gift. Har yanzu bata daina ɗebo 'yan mata tana mayar da su karuwai ba. Ita ma fa da ƙyar ta sha a hannun baƙar matar nan. Motarsu na shiga cikin station ɗin Kyauta ta kama skirt ɗin uniform ɗinta, tana jin cikinta na wani juyawa. General da ya lura da yadda take a tsorace sai ya kamo hannunta ɗaya ya riƙe ya ce, "Kwantar da hankalinki, ba abin da za su miki, ina tare da ke." Ta gyaɗa masa kai tana ƙaƙaro murmushi. Bai sake mata hannu ba sai da za su fita a motar. Kamar yadda ya faɗa mata, abin bai wani ɗau lokaci ba. Bata ma ga Madam Sale ba, statement kawai ta rubuta sai kuma General da ya yi magana da ASP da ke handling case ɗin. Suna fitowa makaranta suka wuce. Lokacin da za ta sauka, ya ce mata yau Hajiyarsa za ta dawo. Da farko Kyauta bata fahimci wa yake nufi ba, don ta ɗauka Munira ce za ta dawo, sai kuma daga baya bayan ta shiga aji ta zauna sai ta tuno da cewa ashe mamansa yake nufi. Dama an ce mata ta tafi hajji. Lokacin da Kyauta ta koma gida kusan ƙarfe 3:30, tana shiga gidan sai ta samu har Iya ta iso. General ma yana gida, a falo ta same su suna hira. Kyauta ta tsuguna har ƙasa ta gaishe da Iya tana mata barka da dawowa. General ya ce, "Hajiya, ga Kyauta nan, Allah ya sake haɗa ni da ita." Iya ta riƙo hannun Kyauta tana faɗin, "'Yar nan mun gode, mun gode da taimako. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya bayyana ɗan uwanki." Sai a sannan ta fahimci cewa General ya faɗa wa Iya komai. Kyauta ta rasa bakin magana sai murmushi kawai. A ƙoƙarinta na son faranta wa Iya sai ta shiga kicin ta fara dafa miyan garinsu. Maman Saratu ta ce, "Hajiya fa ta fi son miyar kuka, kaɗan zan yi mata." Maman Saratu ta ce, "Hmm." Da dare miya biyu Kyauta ta zuba wa Iya, akan idan ba ta son miyan alayyahun da ta yi sai ta ci kukar. Ta so ta yi karambanin zuba wa General miyan amma sai ta fasa. Da ta kai wa Iya abincin ta dinga saka mata albarka ta ce kada ta damu za ta ci miyan da ta kawo mata. Kyauta ta ji daɗi har ranta. Tana zaune a ɗakinta tana cin tuwon shinkafa da miyan Maggi special da ta yi sai ga kiran General. Ta kora ruwa a bakinta sannan ta ɗau kiran. Ce mata yayi idan akwai sauran miyan da ta yi ta kawo masa ɗakin Iya. Ta miƙe da sauri ta wuce kicin ta wanke hannunta a sink sannan ta ɗauko miyar a tukunya ta ɗan ɗaura a gas saboda yayi zafi. Lokacin da ta kawo masa miyar a saman kafet ta same shi ya baje ƙafafunsa yana cin abinci tare da Iya. "Kyauta, shine kika min rowan miyan naki?" Ta yi murmushi ta juye masa sauran miyan. Iya ta mata godiya sannan ta fita. Bayan fitan Kyauta, Iya ta kalli General yadda yake ta santin miyan. Wani abu ne ya zo mata ranta, sai dai kuma tana tsoron yi wa General karambani ya zo ya watsa mata ƙasa a ido. Ta yi musu addu'ar alkhairi a ranta ta bar zancen iya zuciyarta. Sun sha hira sosai har kusan 12 saura na dare, kafin General ya yi wa Iya sallama ya tafi ɗakinsa. Gaba ɗaya maganar da Maman Saratu ta faɗa mata ya hana ta sake jiki ta yi hutun sati ɗayan da ta yi niyya. Kwana ɗaya da maganar ta yi sallama da gidansu ta kamo hanya. Ita ke tuƙa kanta sai gudu take zubawa. So kawai take ta ganta a Kaduna. Zuciyarta sai ta fasa take. Yarinyar nan da alama idan bata yi sanadin da za ta bar gidanta ba, da alama za a samu babbar matsala a gaba. Tana zuwa gidan da masifarta ta tarar Iya ta dawo. Da haka ta sassauta ɓacin ranta ta shiga yi mata barka da dawowa. Lokacin da ta shiga ɗakinta, maganin infection da ta karɓo ta tsiyaya ta sha saboda ɗan ƙaiƙayin da ta fara ji. Ta fito daga wanka kenan ta hango wayarta na haske. Text message aka mata da lambar da bata sani ba. Har za ta share text ɗin sai kuma sunan da ta ga an rubuta ya jawo hankalinta. Ba shiri ta buɗe text ɗin. "Na san abin da ke tsakaninki da GM. In yi shiru ko na bari mijinki ya sani?" Wayar ne ya suɓuto a hannunta, zuciyarta ya shiga rawar disco. Waye wannan? Me suka sani? Na shiga uku, ta furta daidai lokacin da ta ga wayar ta yi haske alamar wani text ɗin ne ya shigo. Da sauri ta ɗau wayar ta karanta saƙon. "Ina buƙatar miliyan 2 ko kuma in tura sirrinki ga babbar maƙiyarki Lima Bifasha. Kin san sarai me hakan yake nufi." Munira ta zauna a bakin gado. Hannunta na rawa ta shiga kiran lambar da aka turo saƙon wayarta. Waye wannan? Ya aka yi ya sani? Me da me ya sani? Jin lambar a kashe ya sa ta sake ruɗewa. Idan Lima Bifasha ta san sirrinta, tamkar duniya sun sani ne. Waye yake shirin kashe mata aure? Waye wannan mugun? Zee ce ta shigo ɗakin da gudu tana faɗin, "Mommy, oyoyo!"
Oyoyo baby na, ki je Kyauta ta cire miki uniform. Abba ya ce na dinga cirewa da kaina. Just go! Je ki ɗakin ki. Da ƙarfi ta yi maganar, wannan ya sa Zee ta fita da gudu. Khalil da ke shirin shigowa sai ya juya ganin momin nasu ranta a ɓace yake. Daga teburin mai tsire ya ga text ɗin Munira bayan ya tura mata cewa idan bata turo masa kuɗin da ya faɗa ba zai faɗa wa Lima Bifasha sirrinta. Roƙonsa ta yi akan ba ta da miliyan 2 amma za ta ba da miliyan 1. Murmushin mugunta ya yi yana faɗin, "Na san kina da kuɗi mo baby, duk inda miliyan 2 suke ki nemo su don yanzu ma na fara." Tura mata saƙo ya yi akan ko miliyan 2 ko kuma ya siyar da sirrinta a wajen da za a saye shi da daraja. Yana ganin saƙonta akan za ta tura masa miliyan 1, sauran sai ƙarshen wata, ya tuntsire da dariya. Sai da wanda ke gefensa ya tambaye shi ko lafiya. Ya sani ta zuba kuɗi sosai a project ɗin da take kuma ba a gama ba balle a san ko za a samu riba ko ba za a samu ba. Ce mata ya yi ta turo miliyan 1, sauran ya bata kwana 5 ta turo ko kuma cinikinsu ya tashi a aiki. Lokacin da ya ga alert ɗin miliyan 1 a wayarsa, miƙewa ya yi da sauri ya ba wa mai tsire kuɗinsa ya wuce motarsa. Ai yanzu ya fara tatsan Munira Mobibi. Duk wata haka zai yi ta mata har sai ya yagi rabonsa a jikinta. Watan da za a shiga ma miliyan 5 zai ce ta kawo. "Ina so mu yi magana," Janar ya faɗa lokacin da ya zauna a bakin gadon Munira, tana kwance kamar wata marar lafiya. "Zaki, don Allah ka bar ni, ba ni da lafiya, haba." Kallon ta yayi yadda ta masa maganar da masifa, ya kau da kai ya ce, "Saboda rashin lafiyar zan miki magana." Tuni ta tashi zaune tana faɗin, "Me za ka ce?" Ya karanci tsoro a fuskarta amma bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Na je na ga likita kuma ke ma kina buƙatar ganin likita. Sun ce infection ne, so dole mu biyun duka mu yi treatment." Hajiyar da take siyar mata da kayan mata ma da ta mata bayanin abin da take ji, cewa ta yi infection ne. Aka ba ta magungunan infection da na matsi saboda ta yi complain ɗin gabanta ya buɗe sosai. "Gobe zan raka Hajiya, kafin na dawo ki je ki samu likita. Zan tura miki numbarsa idan na shiga ɗaki." Daga haka ya miƙe ya fita a ɗakin, sai a lokacin Munira ta yi kyakkyawar numfashi. Ta ɗauka zai zarge ta, amma yanayin maganarsa ya nuna lafiyarta yake buƙata, ba wai sababin kamuwa da infection ɗin ba. Washe gari Juma'a ko saukowa ba ta yi ta gaishe da Iya ba, sai da General ya dawo za su tafi, ya kirawo ta a waya ta fito ta yi wa Iya sallama. "Sai Sunday zan shigo," ya faɗa lokacin da zai fita. Ta bi su da Allah ya kiyaye hanya, ta koma ɗakinta don tun safe ko wanka ba ta yi ba. Sai da General ya biya Kano suka ɗauki Husaina sannan suka wuce Azare. Sai kusan Isha suka isa gida. Zara da sauran 'yan gidan sai murna suke. Ba ma kamar Zara da murnanta ya zama biyu, ga Iya ga abbanta. Take ta faɗa wa General an saka ranar saukarsu ƙarshen watan da za a shiga. Ya ji daɗin hakan sosai, Zara akwai ƙoƙari sosai, da boko da Islamiyya duk tana ja. Har cikin ransa yake jin daɗi da alfaharin kasancewarsa uban Zahra. Dole ya ji daɗi mana, ‘yarsa ‘yar shekara 13 ta sauke Alkur'ani. Shi ya ma manta, wata 6 da suka wuce take faɗa masa ta gama haddarta, tana bita ne yanzu. Idan an gama musu gwaji za a saka musu lokacin sauka. Kwana 2 da ya a Azare sai ya ji ya fara kewar Kyauta. Abin mamaki ba kewar Munira yake ba, sai Kyauta. Yana so ya ji muryarta, yana son ya ga murmushinta. Kasa haƙuri ya yi ranar Asabar da yamma ya kira numbarta. Lokacin da ta ɗauka sai ya waske da tambayar ta ko tana karatu, ta ce masa tana yi. Tambayar ta yayi ina ta tsaya a Ƙur'ani, ta ce masa tun a garinsu rabonta da hadda. Ya yi mamaki da ta ce duk zamanta a gidan Faruk ba ta ci gaba da karatun Islamiyya ba. Bayan sun gama wayar ya saka a plan ɗinsa da ya koma Kaduna zai nema mata makarantar hadda da za ta riƙa zuwa idan ta dawo daga makaranta. Muktar ya zo musu weekend. Ranar Asabar da safe ya zo, da yamma ya dinga roƙon Kyauta sai da ta amince ya kai ta shan ice cream. Da suka dawo ya ce mata zai wuce Kano ya gaishe da iyayensa. Sunday da yamma kuma daga Kanon zai wuce bakin aikinsa a Katsina. Har da ɗan hotuna suka yi saboda wajen ya yi kyau sosai. General na zaune a falon Iya yana ɗan danna waya ya ga Kyauta ta saka wani hoto a status ɗinta. Ya ƙura wa hoton ido sai kuma ya shiga lambarta ya danna kira. Ina ta je? Da wa ta fita? Tambayar da ke bakinsa kenan. "Ina kika je da daren nan? Ke da wa kuka fita? Kin ga bana gida shine kika fita hira? Kwatam karatun kenan?" Shishshiƙar kuka ya fara ji da kuma haƙurin da take bashi. "Da wa kika fita?" Yana jin sunan Muktar ɓacin ransa ya ƙaru. Kashe wayar yayi ya fara masifa. Wai yaran yanzu ba sa son karatu sai dai su yi ta fita yawo. "Yaya, wai da wa kake ne?" Husaina ta tambaya ganin yayanta sai diri yake kamar tsohon janareta.
Kyauta mana, ita da bakinta ta ce karatu take so. Wanda yake son karatu zai tsaya kula samari ne? Husaina ta kalli Iya da Zara da suka zuba wa Janar idanu. Ta ce, ai karatu da soyayya ya fi daɗi a wannan zamani. Ai kuwa kamar kunna shi ta yi, Janar ya shiga faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗan ma har kan Zara sai da aka haɗa, yana tambayar ko ita ma tana kula samari a makaranta. Zara ta ce wallahi ita ba ta kula kowa. Lokacin da ya bar wajen Iya ya koma gidansa, ji ya yi zuciyarsa na masa wani nauyi. Ya kasa aiwatar da komai sai juyi yake a kan gado. To me yasa yake jin haushin kula Muktar da Kyauta take? Tambayar da bai san amsar ta ba kenan har gari ya waye. Kada ku manta ku mana subscribe. Na gode.